Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ƙirƙiro sabbin shirye-shirye da nufin ƙarfafa zaman lafiya da kuma hana tsofaffin 'yan bindiga komawa ruwa. Hakan na cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Salisu Zango tare da daraktan yaɗa labaran gwamna Maiwada Ɗan Malam suka sanya wa hannu. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnatin Katsina za ta gina sababbin gidaje 152 ga iyalan da rikice-rikice suka raba da mahallansu a ƙaramar hukumar Jibiya, inji rahoton. Haka kuma gwamnatin ta kawo shirin da za a raba kayan sana'o'in shanu da tallafin kasuwanci ga 'yan ta'adda da suka tuba domin su dogara da kansu. Sanarwar ta zo ne bayan wani babban taron sirri na masu ruwa da tsaki wanda aka gudanar a Katsina. Taron ya haɗa da dattawa, sarakunan gargajiya, shugabannin addini, tsofaffin hafsoshin tsaro da kuma fitattun 'yan jihar domin tattauna nasarorin, ƙalubale da dabarun samar da tsaro mai ɗorewa. A yayin taron, Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida Dr. Nasiru Ma'azu ya gabatar da takarda kan yanayi da halayen 'yan bindiga da kuma mafitar da ya dace a ɗauka. Sannan ya danganta tushen matsalar tsaro da son zuciya, rikicin albarkatun ƙasa da sauyin yanayi da kuma tsofaffin ƙorafe-ƙorafen wasu jama'a na zamantakewa. Nasiru Ma'azu ya bayyana cewa 'yan bindiga sun faɗaɗa kai hare-harensu daga ƙananan hukumomi guda 5 zuwa 25 bayan rushewar shirin afuwa da aka yi shi a baya, cewar rahoton. Sannan ya bayyana matakan gwamnati ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dikko Umar Radda, ciki har da horas da CWC da 'yan banga tare da samar musu da motocin aiki, bindigogi, jiragen sama marasa matuƙa da na'urorin sadarwa. Haka kuma ya yi bayani kan haɗin gwiwa da sojojin Najeriya da 'yan sanda DSS da kuma jami'an NSCDC, wanda ya ce hakan ya tilasta wa jagororin 'yan ta'adda da dama neman zaman lafiya. Sannan yayin da yake fayyace abubuwan da aka yi kuskuren fahimta game da shirin zaman lafiya, kwamishinan ya jaddada cewa yarjejeniyoyin sulhu daga al'umma suke fitowa, inda shugabannin yankuna ke shiga tsakani kai tsaye. Sannan ya kawo misalin sabbin yarjejeniyoyin da aka cimma a Ɗan Musa da Jibiya da Batsari da Ƙanƙara da Kurfi da Musawa, inda al'ummomin yankunan suka jagoranci shirin zaman lafiya.